Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin Mali a karo na huɗu, rikici ko ka ce yunƙurin juyin mulki. Idan ka so ka iya kiransa da suna yaƙin duniya a Afirka a yankin Sahel. Me yasa na ce yaƙin duniya? Rikicin Rasha da Ukraine, kamar yadda na faɗa, rikicin a taƙaice ma dai yanzu za mu ji cewa za mu tattauna ne, in fara da abin da ya fi muhimmanci, shine wato jakadun Rasha sun sauka a cikin Bamako, Mali a halin yanzu, suna gana da Assimi, shugaban ƙasar Mali, bayan zargin yana cikin wani yanayi, duba da kasancewar lokacin da aka yi harin, daga lokacin ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba. Sai dai daga baya karan farko an ga, wato an ji rahoto ya fito da zafi-zafi cewa sun gana. To kafin nan, ɗan uwa da ke Mali ya tura min wasu hotuna da suke nuna shugaban ƙasar ya ziyarci asibiti inda kwantar da wasu fararen hula, ana duba su bayan waɗanda suka samu raunuka bayan wannan harin, wanda hakan yake tabbatar da cewa ya bayyana. Bayyanar tasa ce dai bata shahara ba. Wataƙila hotunan an ɗauke su tun a lokacin da ba a ya je ita waccan ziyara, ba a bayyana su ba, sai daga baya lokacin da aka ya ce fito, bayanin zai fito, tunda an san cewa yana dab da bayyana, sai hotunan suka fito. Wannan shi ma wani salo ne na tsaro da kuma dabarun yaƙi. Muna ganin yadda yake faruwa a tsakanin Iran da Isra'ila. Netanyahu ya ɓace, aka neme shi aka rasa, ake zaton an kashe shi. Shi ma Mujtaba Khamenei ya ɓace, ana ta zaton an kashe shi. Duka a ɓoye ɓuya suke. Wani lokacin bayyana a lokacin rikici ta shugaba takan sa a yi galaba a kansa, saboda a wannan lokacin na kimiyya ana targeting ɗin shugaba ne da location ɗinsa. Babu hanyar gane location ɗin mutum sama da hanyoyi guda biyu. Na ɗaya, bayyanarsa a bidiyo. Da zarar ya bayyana a bidiyo, za a iya amfani da bayanai ta hanyar tauraron ɗan adam da na'urori na bincike, za a iya amfani da wannan a ainihin gano inda yake. Sai kuma abin da ya shafi wato amfani da wayoyin hannu. Idan yana amfani da waya a inda yake, za a iya kama shi, za a iya ganowa, za a amfani da location ɗin wayarsa, ko da ku a rufe wayar take. Galibi akan iya amfani da location ɗin wayar ta hanyar na'urori masu ƙarfin ƙwaƙwalwa, suna iya gano inda yake. Ba zan manta wani rikici da aka yi, wani kisa da aka yi wa a bisa tsautsayi aka yi wa sojojin Rasha ba. Tun a lokacin an gargaɗe su akan kashe wayoyinsu, su kashe wayoyin kuma, amma dai ƙarshe abubuwa suka faru. Ko da yake wasu na ganin cewa ko da sun kashe, an riga an yi amfani da na'urori masu ƙarfin fasaha ta yadda ko da bayan an kashe za a iya samun wasu bayanai da za a iya gano inda suke. Amma dai abin da ya fi ƙarfi, an yi amfani da location ɗin wayoyinsu ne gabanin su kashe waɗannan wayoyi. Ala ayyi halin, ana iya gane mutum ta hanyar location na waya, fasahar amfani da fasahohi da suke da alaƙa da yanar gizo. Haka zalika ana iya gano location ɗin mutum sakamakon wani bidiyo da ya saka. 'Yan ta'adda sukan yi bidiyo muga sun canja background. Galibi sukan yi amfani da wani kalar background wanda zai wahala na'ura ta iya detecting, ta ainihin uncovering na wato location ɗin mutum. Na'ura ba za ta iya specification, ta specifying na cewa ga takamaiman inda mutum yake ba, saboda wannan background ɗin. A ilmance, kowane background akwai irin amfanin da zai iya yi. Akwai background ɗin da yake ɓoyewa na'ura bayanai, akwai background ɗin da yake ba wa na'ura sauƙi wajen ta kawar da shi, akwai background ɗin da yake wa na'ura wahalar kawarwa. To da wannan za mu gane cewa 'yan ta'adda da za ku ga zai wahala wasu muku bidiyo su nuna kansu wani lokacin. Haka zalika waɗanda suke gwagwarmaya ba 'yan ta'addar ba, zai wahala su nuna maka a wani guri. Suka nuna idan wani guri ne mai tsaro, mai aminci, da sun san ko da an kai hari watakila ƙarƙashin ƙasa ne, za ga Hamas suna saka cikin bidiyon su a tunnels. Ala ayyi halin, abin da nake so in kai gare shi, kada in saki bigiran da muke magana, shine wato Assimi ya bayyana ne a ƙarshe bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ba a ji shi ba tun bayan harin. To a taƙaice dai yanzu ya bayyana. Bayan bayyanuwarsa asibiti, an ga hotonsa ya bayyana kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta saki hotunan, tana mai tabbatarwa da duniya cewa suna ganawa a halin yanzu. Ina nufin daga lokacin da aka saki hotunan, suna ganawa da ainihin jakadun Rasha waɗanda suka isa cikin ƙasar ta Mali bayan abin da ya faru na hari. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Menene dalilin ita wannan tattaunawa? Menene dalilin ita wannan tattaunawa? Ba sai an faɗa ba, kuma ba sai an jira su sanar ba. Abu ne a fili. Ziyara tana da alaƙa da harin da aka yi. Sai dai daga yanayin hotunan da suka saki za ku iya gane wato dalilai na ita wannan tattaunawa kai tsaye. Idan muka duba za mu ga Jami'ai ne na kala biyu, akwai jami'an soji, akwai na diflomasiya. Mutum biyu za mu ga suna sanye da kayan soji, yayin da mutum biyu daga can ɓangaren a cikin waɗanda hotonsu ya fito suna sanye da manyan suit, ga su nan kayayyaki ne da 'yan diflomasiya suke sawa, sai kuma lokacin fastoci a coci, ma'aikatan banki da sauransu. Duka dai shiga ce ta fararen hula waɗanda ba su da alaƙa da yaƙi, yayin da shi Assimi yake cikin shigar ta soji da kuma face mask a fuskarsa. To daga hotunan za mu fahimci cewa ziyara ce ta ƙarfafar alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Mali da Rasha za su ƙara ƙarfafar alaƙa. Ƙarfafar alaƙar tasu ƙarfafa ce ta fuskar tsaro da diflomasiya. Kenan kamar suna ba da amsa cewa sun yi shiri na tunkarar matsalolin da aka jefa Mali a yanzu ta fuskar ƙarfin soji, musayar makamai, fasaha da bayanan sirri da taimakekeniya wajen yaƙi da ta'addanci. Sannan a shirye suke da kowace irin tattaunawa ta diflomasiya, ko dai abin da ya shafi ɗaukar mataki na shari'a da bincike akan waɗanda ke da alaƙa da harin da gurfanar da su a kotu da zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya domin kai kukan wannan ƙasa, musamman Faransa wacce suke zargi, da kuma abin da ya shafi yunƙurin bibiyar ƙasashe na maƙwabtaka waɗanda Mali ɗin take buƙatar tattauna da su domin haɗin gwiwa don samar da cikakken tsaro. Wannan yana buƙatar wakilai ne na duka ɓangarorin guda biyu, na soji da na diflomasiya. Da haka wannan ya isa ya ba mu amsa dalilin zaman, dalili ne na wato ƙara ƙarfafa alaƙar tsaro da ta diflomasiya da kuma tunkarar wannan matsala ta hare-hare ko wannan yaƙi ko wannan shirin juyin mulki da ake ta fuskar alaƙar soji da alaƙa ta diflomasiya. Domin duk wani rikici idan ya zo dama ba a takaituwa akan yaƙi, domin yaƙi kaɗai baya warware rikici, wani lokacin sai an biyo ta fuskar diflomasiya, wanda ƙarshe zai bayu ga tattaunawa kai tsaye da waɗanda suke da alaƙa da harin ta bayan gida. Zai iya bayuwa ga haka idan bayanai sun fito ya nuna cewa waɗannan ɗin suna da wasu buƙatu. Galibi waɗanda suke da alaƙa da harin ba za su fito su ce mu muka kai harin ba ko mu muka ɗauki nauyinsu ba, amma ana iya bibiyar su ta wani salo a je a tattauna da waɗannan ƙasashen. Misali Faransa, me Faransa take so? Za a iya tattauna da ita a irin wannan lokacin, domin akwai abin da ba ku sani ba. Misali, tun daga, ko in ce ba zan ce ba ku sani ba, wasu ku ba su sani ba, lokacin da aka zo aka yi juyin mulki a Nijar, dama Faransa tana yaƙi da ta'addanci. Ba akwai Operation Barkhane da aka yi ba, waɗanda suke kai haɗin gwiwa tsakanin waɗannan ƙasashen na Mali, Burkina Faso, Chad ne da Nijar, wace ce ɗayan ma ina ji waccan ƙasar Senegal, ina zato su ne dai ƙasashen Sahel ne da wasu, ko kuma iya na Sahel, na dai kwanta, tsohon abu ne ya kwanta min, sun yi haɗin gwiwa da Faransa suna yaƙi da ta'addanci. Sai dai bayan juyin mulki sun rushe wannan operation ɗin, sun tabbatar da cewa ba shi da wani alfanu, ko da yake gabanin nan dama ya rushe, na tuna Faransa da kanta ta janye daga ciki. Ala ayyi halin, akwai abubuwa da yawa da suka faru na haɗin gwiwa tsakanin Faransa da waɗannan ƙasashe domin samar da tsaro a yankin. To idan mun fahimci abin, za mu fahimci waɗannan 'yan ta'addar da suka haɗin gwiwa, Jama'atu Nusratul Islam, 'yan ISIS Sahel, waɗanda suke a me ake ce musu, 'yan suke da alaƙa da Alƙa'ida. To da su wannan Azawad da ake faɗi, buza Auzunawa ne. To dukansu idan kuka duba, dama can Faransa ma ta yi fama da su, akwai su. Saboda tuntuni mun faɗa an ƙirƙire su ne domin ba wa yankin matsala don a sace tattalin arziki. To bayan korar Faransa, Rasha ta shigo, za su ci gaba da yaƙi da ta'addanci. A diflomasiyance an riga an san cewa duk yankin da yake fama da ta'addanci, babu abin da yake magance wannan ta'addancin sama da wato yaƙi da ta'addancin daga tushen da yake ɗaukar nauyin ta'addancin. Idan aka fahimci cewa waɗannan ƙungiyoyin ta'addancin suna da alaƙa da wata ƙasa da muke da hulɗa da ita ko muke zaton uwa ce a wajenmu amma cin amanar mu take, mataki na farko shine yanke hulɗa da wannan ƙasa da korarta da janyo ƙasar da ba za ta taɓa shiri da waɗannan 'yan ta'adda ba, domin ba yaranta ba ne. Za ta samar da waɗanda za su zama maƙiya ga waɗancan. Sai dai shin hakan yana ba da tsaro? Masana tsaro na cewa wannan baya ba da tsaro kai tsaye, sai dai zai canja salo ne na yaƙin. Waɗancan suna yaƙin ba ba sa yi ba, amma akwai cin amana mai ƙarfi a ciki, akwai zagon ƙasa, yayin da waɗannan za su yi yaƙin da salon da ba cin amana ba zagon ƙasa, sai a ce illa masha Allah. Makaman da waɗancan suke amfani da su, waɗannan za su iya canjawa. Misali, haka zalika abin da ya shafi umarni, umarnin da waɗancan za su ƙi ba mayaƙansu daga sama, waɗannan suna iya ba mayaƙansu daga sama don murƙushe 'yan ta'adda. Za a iya haɗaka da 'yan ta'adda da waɗancan a wani guri, mun san da su, sun san da mu, ba za mu kai musu hari ba. Su waɗannan kuma in suka jiyo ƙanshin waɗancan, ko da nisan kilomitoci da yawa ne, za su lalube su su kashe su.
Da haka salon yaƙin zai canja, zai fi kawo ƙarshen fitinar da sauri, zai fi saurin daƙile 'yan ta'adda da sauri, sakamakon waɗancan da suke ɗaga ƙafa za su yaƙe su ne bisa wasu manufofi, su ɗaga ƙafa bisa wasu manufofi. To duk da haka, waɗannan da suka zo, shin waɗancan da aka kora za su ƙyale su zauna lafiya? Ba za su ƙyale su zauna lafiya ba. Mataki na farko da za su ɗauka shine ƙara azalzalo wutar waɗannan 'yan ta'adda, zugo 'yan tawaye. Wannan shine abin da za su iya yi don su nuna wa wannan ƙasa da ta gayyato waɗancan, waɗannan ɗin ba su isa su ba ku tsaro ba, don su nuna duniya cewa su ma ɗin ai sun yi nasu ƙoƙarin, suna yaƙi da ta'addancin ne, har ma a riƙa zato, musamman yaƙar tunanin wato fararen hula, a nuna musu cewa ai Faransa ma ta fi ba da tsaro, ku ɗin da kuka zo ga fitina nan ta ƙara ƙarfi. Wannan shi ma na cikin psychological warfare wanda ake iya yi. Banda farfaganda ta baka, akwai azalzalar yaƙi domin janyo baƙin jini ga wanda yake yaƙi da wannan ta'addanci, ta yadda za a nuna gazawarsa, sai a yaƙi tunanin fararen hula, sai su fara tunanin tawaye ga sojoji. Wannan zai fi ƙarfi na tasiri ga 'yan siyasar ƙasa su tashi su bore, su zuga talaka, talaka su mara musu baya, zai taimaka wajen kifar da gwamnatin soji. Ala ayyi halin, akwai matsala babba wacce Mali suke fuskanta tare da Rasha gaba ɗaya. Za mu yi tsokaci game da yaya aka yi aka kai wannan hari. Ma'aikatar tsaron Rasha ta riga ta fitar da bayanai, ta ma faɗi adadin rundunonin da suka je suka kai wannan hari. Kusan sojoji ne mutum 12,000, kamar da ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa. Kusan mutum 12,000 na mahara su suka yi haɗin gwiwa tsakanin waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci, wanda ma'aikatar tsaron ta Rasha ta tabbatar da cewa waɗannan ƙungiyoyi suna samun horo, waɗannan 'yan ta'adda 12,000 sun samu horo ne daga sojojin Turai. Ƙasa ta farko mafi girma da Rasha ta ainihin ayyana a matsayin mai tallafa musu ƙasar Ukraine ce. Ukraine ita ce ta farko waɗanda suke taimakekeniya da wasu ƙasashen Turai wajen ba su horo da ba su ilimin fasaha da abin da ba su bayanan sirri da ainihin ba su makamai masu hatsari. Wannan shine abin da ma'aikatar tsaron Rasha ta fara fitarwa. Ta ba da labarin yadda su waɗannan 'yan ta'adda suka shammaci wasu gurare. Daga cikin guraren da suka kai hari, na ɗaya sun kai hari a arewaci na ainihin Mali, sannan sun kai hari a tsakiyar Mali. Sai dai arewacin Mali dama ba abin mamaki ba ne su kai hari, saboda yana da raunin tsaro, duba da kasancewar arewacin Mali ba gwamnati ba ta da cikakken tasiri a yankin. Me yasa gwamnati ba ta da cikakken tasiri a arewacin Mali? Ya kamata mu san wannan. To da farko dai mu sani, a ƙa'ida galibi duk inda ka je a duniya, duk wata gwamnati in ka je, musamman a nan ƙasashenmu na Afirka, za ka tarar sun fi ba da wato kulawa ne ga yankunan da birane ne. Wasu yankuna da suke da nisa daga wato birni da wasu yankuna da suke da nisa suna da maƙwabtaka da dazuka, galibi za ka tarar da cewa ƙauyuka ne suka fiye a gurin waɗanda ba sa samun kulawa. Gwamnati ba ta fiye ba su kulawa da ingantacciyar rayuwa ba. A irin wannan yanayin ne idan 'yan ta'adda suka mamaye yankin, suke iko da yankin. Yanzu in ka zo Najeriya, me yasa 'yan ta'adda suke iko da ƙauyuka? Duk inda suke kai hari zaka samu wasu gurare ne a ƙauyuka suke iko da wajen, suke mamaye gurin. Misali Zamfara, Sokoto, Katsina, duka wasu mutanen ƙauyuka ne da suka yi nisa daga birane, gurin da gwamnati ba ta iya samun ba damar. Na san da wahala, amma dai son zuciya na 'yan siyasa ba sa iya tsayawa su ba da kulawa kai, ko sojojin ba za su iya ba da kulawa ga waɗannan yankuna masu nisa waɗanda suke cikin dazuka. Inganta rayuwa a gurin zai yi wahala, saboda guri ne mai wahalar rayuwa, amma Allah ya ajiye mutane a gun. To 'yan ta'adda sukan yi amfani da wannan dama wajen mamayar waɗannan ƙauyuka. Kuma irin waɗannan gurare zaka samu ba sa rabuwa da tattalin arziki zankame. To sai Turawa su sun san da haka, sai su fake da wannan. Inda a ce mun yi ci gaban da tun farko, duk yankin da yake da ko da daji ne, ko da wani ƙauye ne irin wanda yake a kusa da dazuka ko sahara ko sabana, yana da matuƙar muhimmanci gwamnati ta mai da gurin birni saboda arzikin da ke wajen. In gwamnati ta so za ta iya. To amma ba mu ci gaban da za mu iya irin wannan, a ƙirƙiri birni a gurin, a kwashi mutane a kai, a riƙa ma ba su albashi, a riƙa ba su kulawa, a ce duk wanda ya dawo za a ba shi. Ala ayyi halin, rashin ci gaban da Turawa suka ƙaƙuba mana ɗaruruwan shekaru suna mana mulkin mallaka, dole ne in muka duba mulkin mallaka tsohon abu ne. Tun kan yaƙin duniya na farko dama suna abin su, tsohon abu ne. To an daɗe ana mamayan mu. Yaushe za mu yi ci gaban da za mu iya wannan? Dole yankunan mu suna rayuwa ne a ƙarƙashin tafin hannunsu, ma'adanan ma sai da su za su zo su haƙa. To ya kuma har mu iya gina birni a wani yanki? A taƙaice dai na ba da misali da wannan dan mu gane arewacin wato Mali yana daga cikin yankuna mafi nisa daga birane, na cikin yankuna ba zai samu kulawa irin wacce ake ba birane ba. Sannan yanki ne da yake kusa da hamada ta me nake so in ce ta Algeria.
Mun yi tsokaci game da yiwuwar inda za a iya kai hari a Nijar. Mun ambaci arewaci na Nijar inda ya iyaka da Algeria, muka ce akwai Sahara, akwai hamada mai ƙarfin gaske wacce hakan zai ba 'yan ta'adda wahalar shigowa. To amma wannan yankin na Kidal, yankin Kidal wanda 'yan ta'adda suka je suka kai farmaki, inda a nan ne Rasha ta ba da labarin yadda suka yi gumurzu tsakaninsu da su. Wannan yankin na Kidal, a wannan yanki wato a nan ne, ta nan ne 'yan ta'adda suka shigo wa Algeria. A afuwan, wai Algeria, suka shigo wa ainihin Mali. Me yasa suka yi shigowa Mali ta wannan yankin? Tare a can mun ce haka abu ne a fili. Wancan yankin na Nijar, arewaci na Nijar da ya iyaka da Sahara ba iri ɗaya bace. Waccan Sahara ce zalla. Guri ne da ɗan adam ba zai iya rayuwa ba. Amma ita ko wannan Saharar wacce take a ainihin wato arewaci na Mali, wacce ta yi iyaka da ita wannan Sahara ta Algeria, ita kuma Sahara ce da take ƙunshe da wato guri ne ba Sahara ce irin waccan ba. Sahara ce da akwai garuruwa a gurin. Za a sami wato population cover kenan, kamar da muka faɗa, wasu ƙauyuka masu kusanci da juna. Su kuma 'yan ta'adda sun fi son gurin da yake da gari inda za su iya tsaya su sha man fetur. Ta da ba gidajen mai fetur ba ne a ƙauyuka. Sai dai 'yan bambarutu za su iya tara su ta'addanci su tare, in ma da gidan mai a ƙananan hukumomi su je su kwasa, duk dai irin haka. Da kuma alaƙa da mutanen ƙauyukan wajen samun musu kayayyakin masarufi. Dole duk inda suke mafaka baya nisa da irin waɗannan ƙauyukan da suka yi covering a kusa da inda suke so, inda suke kai harin a cikin biranen da suke zuwa su yi ta'addanci. Ba sa iya nisa da gurin nisa mai yawa, ko da sun ba da tazara mai nisa, za ka tarar da cewa dai suna da hanyoyin da za su iya kawo waɗannan ƙauyukan samun fetur da kayayyakin more rayuwa. To wannan yanki na arewaci na Mali, a yankin wannan Kidal inda suka kai wannan farmakin, akwai irin waɗannan ƙauyuka, guri ne da za a iya rayuwa, ba irin waccan Sahara ta ainihin yankin Nijar ba, duka dai Sahara ce wacce ta yi iyaka da ƙasar Algeria. Da haka wannan ya sa sun iya samun mafaka a nan sama da can. Can ɗin ma kuma na ce muku wani strategy zai iya sawa su dawo su doguwar tafiya, su sha baƙar wahala su kawo hari a nan. To amma wannan yankin yanki ne da ya musu sauƙi wajen su kai hari, shi yasa suka iya kai hari a yankin. Daga cikin dalilai da zai iya ba su dama su ainihin kawo hari a yankin shine kasancewar sun jima ƙungiyoyin ta'addanci ne a gurin da yawa, waɗanda suka jima suna horo, suna samun horo daga Turai. Idan za ku tuna a shirin da ya gabata mun ambaci cewa ba za su iya kai hari akan sojoji su yaƙi waɗannan gwamnatocin na soji su kaɗai ba, ba su isa ba, ba su isa su yi kusa da hakan ba. Dole sai sun samu wasu material supports da wasu intelligence support daga ƙasashen Turai. A ba su motoci da makamai da kayan yaƙi. Domin ta kanta wannan Sahara da suka iya kutsowa suka shigo suka kai hari a wannan yankin na Kidal, ai ba sa iya rayuwa a gurin sai da manyan motoci da suke iya tafiya a Sahara, da manyan mashina da suke iya tafiya a Sahara, da manyan kuɗaɗe da suke samun tallafi daga waje. Dole sai da wannan. Sannan intelligence, wannan yanki tuni sun samu bayanai, sun samu ƙwarewa a wajen ta yadda za su ke yaƙin sari kanoƙe akan gwamnati. Ta yadda da zarar sun kai farmaki to za su iya fitowa, sun san hanyar da za su bi su ɓace a neme su a rasa, su kutsa cikin Sahara. Shikenan sun shiga duhu, an neme su an rasa. Sun san wasu ƙauyuka da za su shiga su fake ba tare da an gano su ba. Da haka salon da suke amfani da shi a wannan yankin, wato yanki hari ne na kwanton ɓauna galibi da sari kanoƙe ga sojoji. To wannan bayanin da ne zai fa'idantar da ku, ya fahimtar da ku yanayin yadda aka yi yaƙi tsakaninsu da dakarun Rasha. Ko da yake gabanin mu ƙara bayani akan wannan, muna magana ne game da dalilin da yasa 'yan ta'adda suka iya samun dama a wannan yanki na Kidal, har ta kai ga ma ƙarshe yanzu magana da ake abin da ya fi ƙarfi sun ƙwace iko da yankin. Mun ambaci rashin samun kulawar gwamnati saboda gurin ya yi nisa da birane, ya fi nisa, sannan banda nan yana da Sahara, domin Saharar kanta za ka tarar garuruwan da ke wajen akwai nisa a tsakaninsu, guri ne da yake da wahala, sannan girman sa yasa sojoji ba za su iya bawa iyakar tsaro kamar wasu yankunan da ba irin waɗannan ba. To daga ciki mun ambaci wato banda wannan yawa akwai ainihin wato ko yawaitar 'yan tawaye a yankin. Wani na cikin dalilai suka sa gwamnati ba za ta samu cikakken iko ba. 'Yan tawaye Azawad da ake magana da Tuareg da ake magana, yawancinsu 'yan waɗannan yankunan. Domin tun bayan samun 'yanci a 1960s, ƙabilun Tuareg da Azawad, Zawad ɗin da muke magana Azawad, ba su ba da haɗin kai ga gwamnati yadda ya kamata ba. Ba su ba da haɗin kai ba. Lokaci bayan lokaci sukan tada ƙayar baya suna neman 'yanci a ba su ikon su kafa ƙasa. Yadda Najeriya take fama da 'yan Biafra, duk ƙirƙirar su ake yi. Domin a haifan mana da rikicin cikin gida, a kasa samun national legitimacy, wato goyon bayan gwamnati na bai ɗaya a cikin ƙasa.
Dan a samu rabo kai, dan da za a riƙa amfani da waɗannan 'yan tsirarin a riƙa cewa an zalunce su, ake ƙarfafa su, ko a riƙa mai da su su ba ƙasa matsala. Dan da dole in kuna son zaman lafiya sai kun yi hulɗa da Turawa don su tsare ku daga sharrin su, ko don ku sai makaman su, ko wasu dalilai, ko kuma a riƙa mulkar ku dan da in kun yi ba da matsala, kun ƙi biyayya, za a haɗo ku da su, su zo su riƙa haddasa muku fitina, kamar da kuke gani yanzu su suke addabar waɗannan yankuna. Ko mu nan Fulanin daji, abin da ake nufi da su kenan, so ake su zama 'yan tsiraru, shi yasa suke da muke ganin kamar magata ne da su. Ala ayyi halin, akwai tanadin da ake nasu, akwai ranar amfanin su. Da haka waɗannan Tuareg da Azawad sun hana a samu national legitimacy, haɗin kai ga gwamnati na bai ɗaya. Sai zamanto gwamnatin Mali kusan tun daga sanda aka samu 'yancin kai zuwa yanzu da aka fara, misali bayan mulkin farar hula da na soji, duka ba a sami national legitimacy ba, sai dai local legitimacy. Ko da a ce kuwa gwamnati na ikirarin national ɗin, amma local ɗin shi yafi, saboda waɗannan 'yan tawayen da suke faru. Haka zalika iyakar yankin da wato Liptako Gourmo, wadda ake kira da suna wato three border area, mun yi magana akan su a cikin shirin zai gabata ko shine yankin da har mun nuna muku taswira, inda muka yi muku bayanin cewa duka waɗannan ƙasashen cikin sauƙi za a shiga cikin su ta wannan yankin. Wannan dalilin yasa aka dasa 'yan ta'adda a wajen, ya zamanto ya zama kamar wani riƙe makwallato ne ga ƙasashen, ta yadda za a iya kai hari cikin ƙasashen cikin sauƙi, ko kuma in an kai hari a wannan ƙasar sai a fito a shiga waccan. Za a iya kai hari a Nijar, a fito da gudu a ɓuya a Mali. In an kai a Mali, za a fito da gudu a ɓuya a Burkina Faso, saboda duka ƙasashen sun riga sun iyaka. Mun ce Nijar daga yamma maso kudu ta yi iyaka da waɗannan ƙasashen ta hanyar Liptako Gourmo. Muka ce ita kuma Burkina Faso daga gabas ne ta iyaka da waɗannan ƙasashen, kamar da ita kuma Mali daga kudu maso gabas ne ta yi iyaka da wato waɗannan ƙasashe ta Liptako Gourmo. Da haka kusancin wannan yanki da Liptako Gourmo ba shakka zai taimaka ƙwarai da gaske wajen samun 'yan ta'adda a wannan yanki na Kidal, domin kuwa idan suka kai hari, suka yi abin da suka yi, to suna da hanyar da za su iya bi su koma yankin Liptako Gourmo, su faɗa cikin dazukan da ke waɗancan wato ƙasashe, ko wasu ƙananan ƙauyuka da ke cikin ƙasashen su sami mafaka. Hakan ce ta sa ake samun rundunar AES a waɗannan gurare suke yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda, amma Turawa suna ta ƙoƙari suna yin abin da suke na ƙoƙarin rusa wannan AES ɗin. Ko da sun koma ECOWAS, to fa za a riƙa cin amanar su ne, shi yasa suke ganin cin gashin kansu ya fi musu alkhairi. To Allah muku rahama, bayan muku bayani game da yanda wannan yanki na Kidal ya zama ya yi sauƙi ga 'yan ta'adda har suka iya ƙwace iko da shi, wanda mun faɗi yanayin yanda gwamnati ba ta da damar iya iko da yankin saboda rashin national legitimacy a cikin wato birnin. Wanda kuma ba yanzu ba ne, ina ji 2013, ina ji ko lokacin, ina ji 2013 ne sun taɓa ƙwace iko da shi wannan birni, sannan gwamnati ta karɓo shi. Wanda shi ma wannan ba fa shine faru, ba shine kaɗai ba, a ya ɗan faru akai akai. Da haka yanki ne da babu cikakken iko ga gwamnati, babu cikakken iko ga gwamnati tun asali ma. Da haka ba abin mamaki ba ne dan sun ƙwace iko da wannan yanki. Bari mu ji yanda gwamnati ya kasance da yanda kuma dai ƙarshe dakarun Mali da na Rasha suka sanar da janyewa daga yankin. Ba abin mamaki ba ne dan sun janye, saboda dama kusan gwamnati ba ta da cikakken iko da yankin, amma abu ne mai sauƙi su sake karɓo shi. Kamar da bayanan na ainihin ma'aikatan tsaron Rasha ta ba da labari, 'yan ta'addar sun yi gangami wajen su 12,000, inda suka duba guraren da ya dace su kai hari, sun yi attacking ɗin Bamako Mali. Akwai wanda suka biyo ta Bamako Mali suka yi niyyar kai hari a filin jirgi, nan ne inda suka nufata, babban filin jirgi na Mali, nan suka nufata, aka daƙile harin. Sai kuma garin Kati, wanda shine in ka so ka iya kiran shi da suna area sojoji, domin a kusa da garin ne sansani mafi girma na sojoji na Mali yake, kamar da muka faɗa a jiya. To sun nufaci wannan gari, wanda a cikin wannan gari ne aka kashe ministan tsaro. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya ainihin gafarta masa. To Rasha ta faɗi yadda 'yan ta'adda suka yi gangami kusan 12,000, amma aka tarwatsa su. A cewar su, sun yi amfani ne da sojojin ƙasa da kuma sojojin sama, ta yadda sojojin ƙasa ke ƙoƙarin shan gaban maharan, yayin da sojojin sama suke bin su, suke tallafa musu ta hanyar har-haren sama. 'Yan ta'addan sun tsere bayan kashe adadi mai yawa na waɗannan 'yan ta'adda. An ƙwace makamai masu yawa na waɗannan 'yan ta'adda, amma da yawa sun bi ta ɓoyayyun hanyoyi, sun faɗa cikin Sahara, sun ɓuya. Kamar da muka ce, suna da iyaka da Kidal, yana iya kusa da hamadar wato Algeria, a yankin da yake da ƙauyuka da za a iya rayuwa. Haka zalika kwazazzabai na duwatsu da za su iya samun mafaka. Ala ayyi halin, An bi su an yi musu kuma mummunar ɓanna kamar yadda rahoton ya nuna, tare da wasu hotuna da ɗan uwa daga Mali ya turo mini, wanda yake nuna irin yawan makaman da hankali ma ba zai ɗauka ba. Hankali ba zai ɗauka ba, wanda aka kakkashe 'yan bindiga aka kwashe, amma abin da ya shafi gawawwaki kar ka so ka gani. Babu laifi mu nuna muku baje kolin makaman, duk da muna kiyaye nuna hotuna saboda hatsarin hakan. Idan mun yi dusu-dusu da hotunan, kar ku damu, za mu iya tura muku su a cikin group, saboda a kullum muna so mu kiyaye dokokin YouTube daga nuna dukkan abin da zai zama tashin hankali ko ya haifar da wata tuhuma. Bari mu kalli waɗannan hotuna a yanayin da ya samu. Allah ya muku rahama. Kamar da kuke gani a hoto na farko wanda muka saka muku a yanzu, za mu ga akwai nau'i na RPG ga su nan waɗanda ke iya harbo jirage, su iya fasa motoci masu sulke. Sannan kuma ga AK-47 nan su ma a ɗaya ɓangaren kenan. Kamar yadda daga ƙasa muna iya ganin drones, jirage marasa matuƙa, da kuma wato manyan bindigu da ake iya ɗauka a saman motoci waɗanda suke da ƙarfin saiti wajen harbo hatta jiragen sama. Kamar yadda hoto na biyu yake nuna mana ainihin wato jerin bindigu ga su nan masu hatsari, duk irin su AK ne da sauransu. Daga nesa muna iya hangen gawawwaki, shi yasa na ce dole hoton su yayi dusu-dusu don gudun tuhuma. Da haka muna iya hango gawawwakin su ga su nan. Daga gaban gawawwakin kuma muna iya hangen babura masu yawa su ma iya ganin ka daga gefen dama kenan, can ɓangaren dama muna iya ganin wato sojoji a tsaye na Mali da sauransu daga cikin da suka haɗin gwiwa da su domin yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. Bari mu tafi hoto na gaba. A nan ma muna iya ganin bindigu ga su nan kala-kala da ammunition ga su nan an lalata su ga dukkan alamu. Nan waɗanda aka buɗewa wuta ne, wataƙila ta saman jirgi, domin gurin kansa in ka duba za ka ga wani yanayi, ko da yake na ga birji ne aka zuba a wajen. Ala ayyi halin, waɗannan su ma suna cikin makamai waɗanda aka wato ƙwato daga wajen 'yan ta'adda bayan halaka su. Haka shi ma dai wannan hoton muna ganin nau'ika ne na makamai da RPG kala-kala ga su nan da ainihin wato alburusai da ma jakunkuna. Muna iya gani har da wata tuta mai kalmatu shahada da takalma da abubuwa kala-kala waɗanda wato aka samu an ƙwato daga hannun wato waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka yi waɗannan har-hare. Haka zalika ɗaya daga cikin hotunan ya nuna wani ɗan ta'adda da aka lalata shi akan mashin. Gashi nan da shi da mashin ɗin nasa, gashi nan sun sha kaye a cikin sahara. Wanda haka yake tabbatar da cewa sun gudu suna ƙoƙarin shiga sahara, a nan ne aka ci musu, sai dai an rufe fuskarsa domin gudun nuna gawa kamar yadda kuke gani. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan kaɗan ne daga nasarar da sojojin Mali suka samu, kuma abin da yake tabbatar da nasarar shine gana wasu da shugabannin wato jakadu na Rasha a irin wannan lokaci, shugabanni na soji da na diflomasiya da bayyanar shugaban ƙasa. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, yana nuna cewa sun yi nasara. Kuma a yanzu bayanan da ke fitowa, 'yan ta'addar na ci gaba da shan wuta a yankunan da ake zaton sun fake. Ba shakka Mali ta cancanta a jinjina mata, ta yi jarumta. Allah kuma muke roƙo ya ƙara tsare ta da sauran ƙawayenta Nijar, Burkina Faso da ma sauran ƙasashenmu na Afirka da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya daga sharrin ɓarayi 'yan satar tattalin arzikin ƙasa da yaransu da suke ƙirƙira domin taya su aiki. To saboda haka a taƙaice dai wannan shine bayanin da muka yi game da nasarar da suka samu wajen daƙile shi wannan yunƙurin juyin mulki, kamar da ita Rasha ta tabbatar da cewa ta taimaka, ita ce ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta taimaki sojojin Mali wajen wato lalata shi wannan yunkuri na juyin mulki. Ta kuma bayyana cewa sojojinta da ta yi horo na Afirka waɗanda suka gaji Wagner su ne suka yi wannan wato gagarumin aiki tare da wato haɗin gwiwa tsakaninsu da sojojin Mali, tare da alkawarin za su ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen ganin sun magance wannan matsala, kamar yadda wato kakaki na Kremlin Dmitry Peskov ya tabbatar da cewa za su mayar da hankali sosai. Yanzu Rasha za ta fi mayar da hankali kan Nijar, Mali, Burkina Faso, waɗannan yanki dai na Sahel domin ba su tsaro, musamman ita Malin da take cikin wannan mummunar barazana daga harin 'yan kwacen mulki. Ba shakka wannan abin da Rasha ta faɗa ya faranta rai ya kuma ainihin sanya zuciya. Sai dai kullum mu abin da muke addu'a muke, Allah ya kuɓutar da yankinmu daga waɗannan rikice-rikice, ya kawo mana aminci, ya kawo mana zaman lafiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.